Sunana Alhaji Kabiru Shagari. Na zo daga Kebbi State.
Ok, daga Kebbi State.
Yes, daga Kebbi State nake.
Kebbi daga ina kenan a Kebbi?
Aliero Local Government. Farashin kaya da bara da bana gaskiya ya canza sosai. Saboda mu kanmu gaskiya irin raguna, abin da ya shahi da saniya, rago za ka iska ya samu ƙari ya na 100,000 ma a kai bisa ga shekarar da ta gabata. Shekarar ta gabata mun je kasuwan Gurjungu mun sai kaya, in ka ga ragon 200,000, a wannan sati mun zo mun sai shi har 300 da wani abu. Kaga farashi ya canza ƙwarai da gaske. Na tunani ka san yanayi na iya canzawa. Wasu na cewa yanayin daraja kawai daga shekara ne abin da Allah ya kawo. Wasu kuma su ce a'a, abinci ne baya tsada yasa dabbobi sai sun yi tsada. To mu gaskiya a yadda muke sana'a shekaru wa shekara, to gaskiya mahiya 'yan abincin ci na mutane yana tsada. To dabbobi za su ɗan rage farashi. To yanzu abincin bana gaskiya ba ya tsada, su kuma dabbobi sun ƙara tsada. Ina ganin ni na tunani a haka ne.
Wasu suna ganin kamar yana da alaƙa da boda ta Nijar da an ka rufe. Me gaskiya wannan al'amari a wannan kasuwa ta?
Gaskiya idan muka la'akari da yadda Nijar suke zuwa da kaya, kamar yankin Mai Gatari da kuma Mai Aduwa, duka suna iyaka da Nijar. Gaskiya wannan ya shafi wannan matsala ta rufe boda, shi ma ya kawo wannan matsala tsada kaya. Gaskiya muna iya ba sai 800 ko 850 ko kuma 780 hakan ga. A duba da yanayin layani za a yi, kuma duka musulunci ne ake wa, wannan zai iya kai shi ma irin 900. Ana iya samun shi hakan ga yanayin farashin bana.
Ana Abdullahi Dan Manya.
Musa.
Abdullahi Dan Manya.
Musa Abdullahi Dan Manya.
Jihar Kebbi State.
Jihar Kebbi a Jiga kenan ko
Aliero Jiga.
To Aliero kenan. Mun sake haɗuwa da wani ɗan uwa kamar yadda kuke gani a cikin wannan shiri na farashin dabbobi a bana.
To ka san wahalolin da akwai su ka sa tsada, saboda tsadan mai ko tsadan mota ko tsadan hanya ko kwana biyu ana wahala, dalilin tsada kenan.
To wasu suna ganin kawar tsadar dabbobi a bana yana da alaƙa da kulle boda da Nijar ta yi. Ya abun yake a wannan kasuwa?
To kuma wallahi wannan bai shahe mu ba, don saboda dalili ga su waɗanga na Nijar na. Kaga inda ya shahe ba mu samu wasu ɗan waɗanga na Nijar na.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna cikin wannan kasuwa ta Aduwawa ta Cattle Market, inda muka ɗan haska muku raguna da dabbobi kamar da kuke gani. Kuma akwai alamun su a wannan kasuwar akwai sauƙin dabbobi yawwa. Don haka masu kallo za su so su san a bana rago ɗan madaidaici ka wani nawa za a samu a wannan
Ana samu 160, ana samun 170, ana samun 220, ana samun 250, ana samun na 250, ana samun na 500, ana samun na 700, har 900 akwai.
To yanzu idan na fahimta, rago mafi tsada da za a iya samu a bana zai kai nawa?
Mahi tsada ana samun 950.
950.
Eh, mahi tsada. Ana samun na 750.
Na'am, da 700,000.
Ana samun na 650.
To masu kallon mu
Ana samun na 550. Ana samun na 350.
Muna godiya sosai dangane da wannan contribution da ka ba wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na fata ina ma kowa da kowa, babba da ƙarami, fatan alkhairi. Sunana Alhaji Adamu Isa daga nan Aduwawa Upper Mission Cattle Market. So ni da gari Yobe State, Nigeria, Potiskum Local Government, Gadama Village. Insha Allah. Alhamdulillah, tunda kawan tambayan za a baka amsa. Farashi na bana da na bara an samu ƙari da yawa. To amma saboda duba yanayi ne na sallah, ƙarfi kuma ya bambanta. To duk yadda abun ya hau farashi, mu nan sai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Don muna kwatantawa, akwai ma wanda muka ba su farashin dabbobi akan yadda muka sayar musu bara. Wasu mun ƙara musu farashin 10,000, wasu 15,000. Saboda in ka kyautata, kai ma Allah zai kyautata maka. Akan haka ba mu duba da yanayin farashin da ya hau ba. Mun yi kamanta gwargwado namu na musulunci. Tunda lokaci na addini wanda don wannan bauta ma Allah ne.
To amma Alhaji, me kake gani ya kawo wannan hauhawar farashi a bana na dabbobi?
To Hauhawan farashi, Allah shi ya son gaibu. Wasu sun ce saboda shugaban Nijar ya rufe boda.
Cani kenan.
Shani. Amma mu kuma gaskiya mu ɗauki wannan don wannan matsalar ya kawo haka ba. Saboda dai kawai yanayin abu wanda Allah ne ya kawo shi, abun da sai za mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana mafita.
Amin, amin.
Yawwa, tunda abu ne wanda duk yadda aka yi mai saya dai sai ya saya. Mu kuma muna kwatantawa gwargwado Halin yadda ka zo da shi haka za mu yi. Duk yadda ka zo za mu baka farashi gurgudu.
To ranka ya daɗe, muna godiya sosai. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani daga wannan kasuwa ta Aduwawa, kuma tare da shugaba ko Leader na APC.
na leader ne na APC. Na wannan kasuwan gaba ɗaya.
Na'am, kasuwa Aduwawa.
Insha Allah, kasuwa Aduwawa.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma wani lokaci idan Allah ya
ƙara arziki, mun gode, Allah sa gama lafiya.
Amin, masha Assalamu alaikum.
Na gode.